Subhanahu wa ta'ala, wanda da ƙaddarawar shi da ikon shi da ganin damar shi ya ba mu daman halartowa bakin wannan masallaci domin gabatar da nasihohi ga junanmu. Ya samu asali ne kuma ta dalilin walima ta ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan uwa Sheikh Malam Ma'azu Yusuf. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace shi da sauke farali, ya je ya gabatar da aikin haji. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aikin haji karɓaɓɓe ne. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya dawo kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya haji karɓaɓɓiya to zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Allah ya sa Sheikh Malam Ma'azu Yusuf ya dawo a hakan. Ni'ima ta biyu ita ce ni'ima 'ya'yan shi guda biyu kuma sun samu shahada, wato diplom ta brevet. To waɗannan ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tattara mushi, sai ga dacewar cewa ya kamata ya yi ma Allah irin wannan godiya. Wannan godiya wadda ta dace cewa ya gayyato wato almajirai kamar mu da malamanmu a zo a ɗan gabatar da nasihohi ga juna domin a nuna godiya da farin ciki ga Allah Subhanahu wa ta'ala da nuna cewa an gode ma wannan ni'ima da ya yi. Wannan kuma sunna ce daga cikin sunnonin ma'aikin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karantarwa ce ta manzan Allah. Idan Allah ya yi maka wata ni'ima daga cikin ni'imomi, to yana da kyau ka yi walima ka nuna ma Allah godiya. To ta ƙarƙashin waliman kuma sai a samu a yi ma juna nasiha. Malam ya sarke farali kuma Allah ya ni'imta 'ya'yan shi guda biyu da samun brevet. Da haka muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ma wannan shahada da suka samu albarka, ya sa su amfani kansu, su amfani iyayensu, kuma su amfani al'umma. Uwa musulmi, da kuka ga an gabatar da ni dama dan in yi muƙaddima ne, in buɗe filin kafin shehin malami Sheikh Suleiman bin Daud ya zo, kuma gashi nan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo shi. Duk da hakan, kafin in miƙa abin magana zuwa gare shi, ina so in ɗan faɗakar da mu kalmomi guda biyu zuwa uku. Uwa musulmi, an buƙaci a wannan wurin a yi magana akan waɗansu maudu'ai guda biyu. Na farko shine akan wani muhimmin maudu'i wanda yana da faɗi kuma yana buƙatar dogon lokaci, domin yana da muhimmanci ƙwaran gaske, shine akan tarbiyya. Tarbiyya, idan an ce tarbiyya, ta shafi kowa da kowa, ba yara kaɗai ake tarbiyya ba, hada manya. Sannan maudu'i na biyu shine muhimmancin neman ilimi da kuma matsayin ilimi da kuma masu ilimi. To yana so in ɗan tsoma bakina kaɗan daga cikin abin da ya shafi maudu'in farko da na ambata, shine magana akan tarbiyya. ‘Yan uwa musulmi, wato tarbiyya wajibi ne ga dukkan mutum musulmi wanda yake mai hankali, mai imani, mai tsoron Allah, ya tarbiyyantar da kanshi, sannan ya tarbiyyantar da duk wani wanda Allah ya ɗora nauyin shi bisa wuyan shi. Kai tsaye, saboda lokaci, ina so in ba malam lokaci mai ɗan tsawo. A gurguje, ‘yan uwa musulmi, sai mu ɗauka tarbiyya ta iyalanmu. Duk kowane mutum wajibi ne ya sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bashi iyalai, amana ce Allah ya bashi. Idan an ce iyali, su ne matanka da 'ya'yanka. Wajibi ne ka tarbiyyantar da su, ka tabbatar cewa ka ɗora su bisa tafarkin daidai, ka ba su tarbiyya irin ta addinin Musulunci, ka ɗora su bisa hanyar da ko da bayan babu kai, to za su kai gacci insha Allah. Wannan kowane mutum ya sani, da wanda yake da iyali da wanda baya da, zai yi su nan gaba.
To ya sani cewa wannan nauyin tarbiyya amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora bisa wuyanka. Tun farko idan kana kai kaɗai, to kai kanka gangar jikinka da rayuwarka gaba ɗaya amana ce Allah ya baka. Dole ka tarbiyyanci kanka. Mu ƙetare wannan. Sannan sai mu zo ga matarka. Ranar da duk aka ɗaura maka aure da wata mata, yau ta zama matarka, ta koma ƙarƙashin kulawarka. To yadda yake wajibi ka bata abincin ci da safe, ka bata na rana, ka bata na dare, ka bata abin sha, ka bata kulawa ta ɓangaren kiwon lafiya da tsare mutunci, ka bata mahalli, ka bata tufafi, ka suturta ta, ka kula da komi nata, haka ya zama wajibi ka kula da tarbiyyarta ta addini. Ba ci da sha da sutura ne kaɗai wajibi ba. Su waɗannan ci da sha da sutura suna kulawa ne da gangar jiki. A ga mutum ya ci ya yi ƙaton ciki, a ga mutum ya ci ya kumbura, ya ci in an shima ya shiga ban ɗaki, amma ruhin shi, ran shi yana buƙatar tarbiyya, wanda shi kuma ba cin abinci ba ne ko abin sha. To wannan kowanne daga cikinmu ya sani amana ce Allah ya miƙa mai ta duk wanda ke ƙarƙashin shi, ko ɗa ba kai ka haife shi ba, idan Allah ya sa ƙarƙashin ka yake, to ya zama wajibi ya zamto ka kula da tarbiyyar shi kar ya lalace. Hadisi na farko da zan buɗe da shi, hadisi ne wanda aka samo daga Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Wannan hadisi ya nuna cewa babu shakka kowane mutum daga cikinmu, kowa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi rayuwar nan ta duniya, ya ba shi iyali, to iyalin nan nashi amana ne gare shi, Allah ya ba shi su ne a matsayin amana. Dole ya kula da wannan amana ɗin, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan amanar da ya ba shi ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullukum ra'in, dukkan ku ƴan uwa bayan Allah makiyaya ne. Sai ce wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowanne daga cikin ku da Allah ya bashi kiyo zai tambaye shi akan wannan kiyon amanar da ya bashi. Sai ce wal amiru ra'in, amir ra'in, shugaba, mu ɗauka shugaban ƙasa, gwamnan jiha, mai gari, mai unguwa. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce makiyayi ne, amana ce Allah ya bashi amanan ƙasa ko ta jiha ko ta gari ko ta unguwa. Allah zai tambaye shi, ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, Allah zai tambaye shi akan wannan kiyo na amana da ya bashi. Sannan sai ya ce kuma warrajulu ra'in ala ahli baitihi, shi ma namiji mutum a gidan shi makiyayi ne, amana ce Allah ya bashi ala ahli baitihi, akan iyalin gidan shi. Duk wanda ya auri mace, daga ran nan ya fara sa lissafin kanshi a cikin ya ɗauki amana wadda Allah zai tambaye shi a kanta a ranar alkiyama. Sallarta, azuminta, zakkarta, sanin Allahnta, tauhidinta, kula da addininta, duk wani abin da ya shafi addininta, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Kafin shekara ɗaya kuma sai aka haifa maka ɗa namiji ko mace, ka ƙara samun nauyi. Sai manzon Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Wata ruwa ya ce ala ba'ali, wato ala baiti ba'aliha, makiyayiya ce akan wato duk abin da ke cikin gidan mijinta. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Manzon Allah ya ce ita ma Allah zai tambaye ta akan kiyo da amanar da Allah ya bata. To yanzu mu ɗauka kafin ita, kai da Allah ya ba amana ta ‘'ya'yanka, kulawa da cinsu da shansu da tarbiyyarsu ta addini. A halin da muke ciki yanzu, mafi yawanmu mun yi ko oho da tarbiyya, mun yi ko oho da kulawa da ‘ya'yanmu wajen su zamto mutanen kirki. Da yawa sun yi banza da wannan amanar da Allah ya ɗora musu, wadda kuma babu wani cin amana a duniya da ya fi zama babban cin amana da ke hallaka mutum kamar cin amana iyalai idan Allah ya baka. Kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗi a cikin wannan ruwaya cewa kowanne Ɗaya bayan ɗaya Allah zai tsaida mu gaban shi ya tambaye mu, kowa ya tambaye shi akan kiyon da ya bashi. Wane, rana kaza aka ɗaura maka aure da wanci, daga ranan ta zama mallakinka, kake tare da ita tsawon shekara kaza, ɗaya bayan ɗaya kowace rana sai Allah ya tambaye ka dukkan wani abin da ya shafi rayuwarta na addini. Kenan mu san wace amsa za mu ba Allah idan ya mana wannan tambayar. Haka ‘ya'ya, daga ranar da ta haihu kuma ka ƙara loda wata amana, domin Allah kuma in zai ma kyautar ɗa, yakan yi maka shi ne kyauta lafiyayya, ya baka ɗa wanda zuciyar shi wankakka, babu sharri ko aibi ko wani wato datti a cikin zuciyar wannan yaron, da gangar jikin shi da komi lafiyayye yake baka, ba komi tattare da shi, matarka take haihuwar shi. In ya zo duniya, kai ne za ka lalata shi ko kuma ka gyara shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan ruwayan ma Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin, yake cewa: kullu mauludun yuladu alal fitra, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Bakin nan ma ya ishe mu bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani abin haihuwa da za a haife shi, ɗa namiji ko ‘ya mace, Allah ya baka kyautarta, face Allah yana baka ita ne ko yana baka wannan ɗan ne, wato mai lafiyayyar zuciya kyakkyawa, babu sharri cikinta ko ɗai, babu datti, babu gwiɓa, babu ƙazamta, zuciya ce wadda take cike da fitra ta addini. Da za ka kama mashi, to ba zai zama komi ba sai mutumin kirki mai addini, domin wannan addinin da zuciya mai kyau da tsoron Allah da taƙawa da san Allah da manzan Allah da tauhidi da biyayya ga iyaye da Allah subhanahu wa ta'ala, su ne Allah ya cusa a zuciyar shi. To amma in iske ka kai ma baka da kula, jabin musulmi ne, shikenan sai ya zama kamar kai. Sai a waye gari sai a tsinkaye shi ceniya, wato ya sa tsukakken wando, ya tara gashi, ya kwalshe nan, ya kwalshe nan, ya tada gashi tsaye, ya sa ɗan kunne, ya sa wata kaca ga wuya, ya sa kaca nan ga hannuwa, kawo tsohon kare. Ya zama ɗan yarabo, in kai kwana sai ka gan shi yana zuƙar shisha. Wallahi kai ne kan lalata shi, ba haka Allah ya baka shi ba. Wannan tambayoyin da Allah zai mana, mu sani ranar alkiyama duk kowane uba da Allah ya bashi amana ɗa ko ɗiya, zai tsaida ka gaban shi ya tambaye ka, yanzu wannan ɗan naka da ya zan ƙaton ɗan shaye-shaye, bai bar madarar su guda ba, bai bar shalisha ba, bai bar wiwi ba, bai bar shisha ba, bai bar sigari ba, bai bar duk wani abin shaye-shaye ba, ya sa wani wando wanda wannan wandon sai ya zo in zai hidda shi ya yi zamne, ya sa leda ga ƙafa, sai wani ya koma can baya sai ya kama a sha, sannan wandon ya fita. Shi ma in zai sa wandon sai ya sa leda ga hannun shi, sai kutsa ƙafar shi. Ya lalace, ya zan mutumin banza. Fatiha ma wannan bai iya karanta da kyau. Amma aka ce ya zano sunayen su Ali Nuhu, su Sani Danja, dukkaninsu zai iya kawo su Hadiza Gabon, su Maryam Hiyana, duk ya san su. Wani kuma balo ta ɗauki hankalin shi. Na taɓa ganin wani ana mai tambayoyi, ya faɗi sunan sahabbai guda huɗu na farko, wato waɗanda suke halifofin manzan Allah guda huɗu, ga 100,000. Ya ce wallahi tallahi shi ba a sa shi makaranta ba. Aka ce zano 'yan balo, ya zano sama da 30. Wallahi. To Allah zai tambaye ka ranar alkiyama, wane ka amsa na'am, sai ce haka na baka wanga yaron, ɗan nan haka ya je maka da sharri a zuciyar shi, bai cika sallah, bai azumi daidai, bai san Allah ba, ba ruwan shi da tauhidi, ba biyayya, ba neman ilimi, ba abin da ya sani sai lalacewa. Allah zai tambaye kowanne daga cikinmu. Allah zai tambaye ka, haka ya baka wannan yaron?
A lalace? Dole ka ce a'a. To sai Allah ya tambaye ka, me yasa ka bari ya zama haka? To ka tanadi amsar da za ka ba Allah, domin babu makawa sai ya maka wannan tambayar. Ƙarshe idan baka ba da amsa ba, ko amsar da ka ba da, domin ba dukkanin amsa ce amsa ba, da ka gaza ba da amsa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya waiwaya ɓangaren yaron. Kai ya aka yi ka zama haka? A wannan mahaifina ne, shi ne bai kula da ni tarbiyyata ba, ya dai bani ci, ya bani sha, ya yi mana sutura, ya gina mana gida mai kyau mun shiga, amma ɓangaren tarbiyyar addini ba ruwan shi. Boko kawai ya samu, makarantar Alƙur'ani bai damu da ita ba. Ka san halin da muke ciki yanzu kenan. Iyaye sun kula da ɓangaren karatun duniya, ba a ce ka ayi ba, ayi, amma kar ka bari ya hana ka yin abin da Allah shi zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Iyayenmu da suka gabata sun mutu, a in ta yi girman masallacin nan ba santa ba, B in ta yi girman masallacin nan ba santa ba, C in ta yi girman masallacin nan ba santa ba, amma waɗansu su suna can cikin rahama Allah. Wannan bai hana su shiga aljanna ba, saboda sun san Allah, sun san manzan Allah, kuma sun bi Allah, sun bi manzan Allah. Amma wallahi in ka je ma Allah baka san komi cikin addini ba, wuta zaka wallahi. Ba ka zuwa ma Allah da jahilci ka tsira, domin jahili ba abin da zai samu wurin Allah. Allah bai tanadi ni'imomin shi dan jahili ba. Dole ka san Allah, dole ka san Allah kuma ka bauta ma Allah. Jahili kuma bai bauta ma Allah yanda Allah ke so. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu sani wannan amana ce da Allah zai tambaye mu akan tara na gobe kiyama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala in kai shi suratul Tahrim ka aya ta 6 sai ya kira mu da sunan imani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da iyalanku, ba kai kaɗai ba, da kanka da kuma iyalanka. Iyalanka su ne matanka da 'ya'yanka. Sai ce naran, daga wata irin wuta wadda baka san irinta ba. Allah ya fara sifanta mana ita, ya ce wa qudu hannasu wal hijara. Abinda ake hura wutan da su ba itace ba ne da karmami ko gawayi ko gas, ina, ba irin wannan wutar bace. Allah ya ce naran, wata irin wuta. Shi yasa ya kawo ta cikin kalma na kira wadda dan kai ba ka iya sanin wace iri ce. Ce naran wa qudu hannasu wal hijara, abun hura ta mutane ne da duwatsu, duwatsun wuta da su ake hura wannan wutan. In baka taba ganin inda aka ɗauki kan mutum aka buga ga dutse ba, kamar yadda zaka jawo ɗan ashana ka buga ga fankon ashana wuta ta kama, haka za a buga kan mutum ga dutse wuta ta kama. Wa qudu hannasu wal hijara. Allah ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A wannan lokacin idan Allah ya tambaye ɗanka, shi ma baya da ta cewa gaban Allah, gaba ɗaya sai Allah ya umarni a kai ku wuta da kai da shi, domin kun saba ma Allah ku duka. Shi bai bi Allah ba, kai kuma baka riƙe amanar da Allah ya baka ba. Sai kalle ka ya ce baba Allah ya tsine ma albarka, kai ne Allah ya ba amana ta amma ka ƙi ɗauka, ka bar ni nan lalace, baka kula da ni ba, baka bani tarbiyya ba, har ga shi yau makomata ta zama wuta. Shi ma uban sai ce ɗana Allah ya tsine ma, ai na saka makaranta ka kiya, ai na maka kaza, na maka kaza, ai baka kula ba. Gaba ɗaya sai a yi wuta da ku. Shine Allah ya ce ku kare kawunanku da iyalanku daga shiga wannan wutan, abun hura ta mutane da duwatsu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wutan, wato ita wutan matsaranta mala'iku ne masu kabrin jiki, masu tsananin fushi ga ƙarfi, kuma ba su saba ma Allah in ya ba su umarni. Da Allah ya ce su kama ka, su tsoma ka ciki, an gama kawai yanzu yanzun nan ne. Me yasa? Saboda baka riƙe amanar da Allah ya baka ba, ta tarbiyya da Allah ya baka ta ƴaƴanka, ya ce ka kula da wannan tarbiyya ɗin.
Dole ne mu yi tsayin daka wajen kulawa da 'ya'yanmu, wajen ba su tarbiyya. Mu yi tsaye, mu yi bakin iyawanmu, mu nuna ma Allah wato muna yi bakin iyawanmu, ko mu gama da addu'o'i da jan hankali da nasiha da addu'a dare da rana. Haka annabawa da manzanni da salihan bayi suka yi, ga yanan barjat cikin Alƙur'ani. Roƙon Allah suke, Allah ya ba su ‘ya'ya na gari, Allah maɗaukakin sarki kuma ya kula musu da tarbiyyar ‘ya'yansu. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu sani, duk wanda Allah ya ba amana ta ‘ya'ya, to dole ne ya tsare ta. Kar ka ɗauki yaro ka kai shi makaranta ta addini, makaranta allo ko islamiyya, shi kenan rabanka da juyawa wajen malamin ka binciki yaya yaron nan yake karatu, mene ya yake ciki, ba ruwanka, kai dai kasa shi. Kullum in na zo magana kan irin wannan magana, akwai abin da nake cewa, sai in ce su ma iyaye waɗansu daga ciki, ba duka ba, wato sun taka rawar gani wajen lalacewa 'ya'yansu da rashin kulawarsu ga addini. Idan ranar da ake boko ce, ko Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, to za ka ga tun ƙarfe 6 na asuba uban gida, mai gida ya tada matar shi, "Tashi ki kula da yara." Sai ta tashi ta dafa musu abinci, ta musu wanka, ta sa musu kaya, ta kula da su, ta shirya su. Gari na wayewa ƙarfe 7, dama an ɗauki mai adaidaita ko mai taksi ya zo, an ɗauke shi yana kai su makarantar boko. Gari na wayewa 7 ma ba ta ida, da an ga ya ɗan jinkirta sai an kira shi, "Ya baka zo ba?" Sai yara sun yi retard. Amma Asabar da Lahadi da ake zuwa makaranta, da uwar da uban da yaran sai sun kai ƙarfe 9 na safe suna kwana. Sai wajen ƙarfe 9:30 ko 10 a tada su, a ce, "Ku tashi ku karya ku tafi makaranta." Can an ɗauki mai kai su, an tada su, an kula da su, an musu wanka, an musu komi. Wasu ma a ba su dala 60 60, wasu dala 100 100, wasu 40 40, a ce, "Ku tahi, ku tahi lakwal, kuɗin recreation." Amma in makaranta addini ce, ya yi ƙoƙari ya ba su dala biyu biyu da gajerun wanduna, sai a kora su ƙarfe 9, "Ku tahi makaranta." Ko shi ma sai an ga sun sha mutane kai cikin gida da cacaniya ne, sai a ce, "Wai ba a karatu ne? Ku tahi makaranta." Kenan ita ba ta da muhimmanci. To Allah zai tambaye ka kan haka ranar alkiyama. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu wata kyauta da uba zai yi ma ɗa, duk abin da zai mai duniya, sama da ya bashi tarbiyya, ya kula da shi, ya zan mutumin kirki. Idan ka gina gida ko ya kai bene hawa 10, ka sanya su, ka sa musu duk kayan alatu na rayuwar duniya, ka sa musu duk abin da suke so a cikin gidan, ka sai musu motoci na hawa, kana ba su kuɗi suna kashewa, tufafi sai irin wanda suke so, in baka kula da su wajen tarbiyyar addini ba, wallahi ka ci amanarsu. Wannan abin bai hana Allah ya ƙona ka ya sa ka wuta. Duk wannan gatan da ka musu gatan banza ne, saboda gatan duniya ne, baka musu gatan lahira ba. Mace ko namiji, duk wanda ya yi wasa da tarbiyyar iyalin shi, ‘ya'yan shi, mun dai karanta hadisi, dukkan ku makiyaya ne, mai gida makiyayi ne akan iyalan gidan shi. Haka mace ita ma idan mai gida ya fita, ita ce makarantar ‘ya'yanta, ita ce nauyin tarbiyya ya koma gare ta. Yawa musulmi, ayoyi da hadisai da dama ba su ƙarewa, masu yawa ne akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya na da amfani, ‘yan uwa, ka tarbiyyantar da ‘ya'yanka ko don su maka addu'a in ka mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, "Iza mata al-insanu qata amaluhu illa min thalathin." Yace idan mutum ya mutu, ayyukan shi gaba ɗaya sun yanke sai abu uku. Abu uku, ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, gina rijiya, taimakon al'umma, ɓangaren abin da ya shafi abubuwa da dama da za su ci gaba da amfani ko bayan baranka. To ko ka mutu, matuƙar waɗannan abubuwan suna amfani, to kana samun lada.
Littattafai ne ka saye ka ba wani malami yana karatu, littattafai ne ka saye ka kai makaranta, ya ne aka yi, tabarmi ne ka kawo makaranta, lasifikoki ne, kayan wa'azi ne, matuƙar aka yi amfani da su, ko ka mutu lada na jema. Shine sadaka jariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, au ilmin yuntafa'u bih, ko ilimi da ake amfani da shi. Ka yi ilimi, ka karantar da al'umma, suna ta ci gaba da yaɗa wannan ilimin, kai ka karantar da su, kai ka koyar da su, to ko ka yi shekara 1000 da mutuwa, matuƙar su yi karatun nan, Allah sai ya rubuta ma lada. Kai ne jagoran al'umma, ka karantar da su, malamin da'awa ne kai, mai wa'azi ne, mai karantarwa ne kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, awwaladin salihin yad'ula, ko ka haifi ɗa nagari, ka mushi tarbiyya, ka koya mushi addini, ya san Allah da manzon Allah, ya zama ɗa na ƙwarai, ya amfani kanshi, ya amfane ka da kai da uwarshi, ya kuma amfani al'ummaku. Ko bai ce komi ba, wallahi ko bai buɗe baki ya ce Allahumma ghafir li abi wa ummi ba, in ma ya aikin alkhairi kai ya ce komi, wallahi sai Allah ya rubuta ma lada. Annabi ce alwaladu min kasabi abihi, shi ɗa wani yankin jikin baban shi ne. In ka ba shi tarbiyya, duk abin da zai yi na alkhairi kana da kamashin lada ciki. Balle ma ya buɗe baki ya yi addu'a, ya ce Allah ka shi ƙan iyayena, rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira. Ya yi ta muku addu'a, kabarinka na ƙara haske, yana buɗewa, kana tambaya daga ina wannan, a ce ɗanka ne wane da kai ma tarbiyya, ka karantar da shi addini, kai yi tsaye ya zama wani abu, shine yake aiko maka wannan hasken. Har kabarinka yana ƙara haske, yana ƙara yalwa, har ma ana ƙara maka wato girma da daraja a cikin aljanna. ‘Yan uwa musulmi, ban so in tsawaita ƙwarai, ina so in ba shehin malami Sheikh Malam Suleiman bin Daud ya ci gaba da yi mana bayani. Dama ni dai in buɗe hili ne, kuma na buɗe insha Allahu. Abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi, ‘yan uwa musulmi, mu sani amanan nan ta iyalai tana iya kai mutum wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma wannan hadisin muttafaqun alaihi ne. Manzon Allah yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allah, babu wani bawa daga cikin bayin Allah, in ji manzon Allah, yastar'ihi Allah ra'iyatan, Allah zai bashi wata amana, ya bashi wani kiyo na iyalai na gida ko na gari ko na unguwa ko na jiha. Ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranar da Allah ya kaddara mutuwar shi, ya je ma Allah, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, sai a samu ya ci amana Allah wajen wannan kiyo na ‘ya'yan shi da kuma iyalan shi da Allah ya bashi. Manzan Allah ya ce, illa harrama Allahu alaihi aljanna, ba zai waye gari ba, ba abin da zai kwashe tsakanin shi da Allah face sai Allah ya haramta mai aljanna, matuƙar aka same shi ya ci amanan wannan iyalan nashi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Hujja ta riga ta zo mana, duk wanda ya ji ta bi ta bayan kunnen shi, to hujja ta riga ta ƙare mishi. Dama shi Alƙur'ani uzran aw nuzra ne, ya zama hamzari gare ka koko a kafa maka hamzari da shi ka shiga wuta. Hujjatun laka aw alayka ne. Da haka ƴan uwa musulmi, abin da na faɗi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe. Ina fatan Allah ya amfane mu da abin da muka ji a cikin wannan takaitaccen lokaci. Insha Allahu, ga shehin malamin mu nan, Sheikh Suleiman bin Daud, kai tsaye cikin ikon Allah zan miƙa abin magana zuwa gare shi domin ya ci gaba da yi mana wato abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu ji daga gare shi. Akarmakallahu, tafaddal.